Yayin wata zantawa da Premier Radio, Hajiya Hadiza Tukur ta ce tashar za ta baiwa gidan ruwa na Tamburawa wuta, wanda hakan zai kawo ƙarshen matsalar wuta da tashar ruwan ke fuskanta. Sannan ta ce sabuwar tashar wutar za ta samar da wuta ga fitilun titunan Kano baki ɗaya.
Ya mu dai a ɓangaren wuta, in dai har muka kai wa Tamburawa wannan wuta, insha Allah matsalar wuta dai a matatar ruwa ta Tamburawa za ta zama tarihi, saboda already muka ga idan mun yi wata nan town, ba wai a ta national grid za mu kai ta ba. Mun riga mun ja independent network ɗinmu, mun riga mun samu license, izini, wato generation license, izinin yin samar da wutar, sannan distribution license, izinin raba wutar.
Hajiya Hadiza Tukur ta yi ƙarin bayani kan yadda za a kawo wutar da ma inda za a ajiye ta.
Tsarin aikin yake dai, ita idan an gama daga Tiga, mun riga mun kafa turaku, mun riga mun ja layi, mun kafa turaku, mun ja wayoyi, mun ja layuka a kai wanda zai tafi tun daga Tiga har matatar ruwa ta Tamburawa. A nan ma muna da wata tasha da transformer inda za a sauke wannan wuta. To idan aka ɗauko wannan wuta daga Tiga aka kawo ta Tamburawa, za a ba wa matatar ruwa ta Tamburawa. Sannan daga matatar ruwa ta Tamburawa kuma akwai layi da zai tafi ya tsallaka can Rami, muna ce da wajen Rami Eastern Bypass. Idan ka taho daga nan Zaria Road, ka hau flyover kamar za ka tafi Hadejia Road, akwai wata transformer da muka ajiye, wata tashar ita ma inda muke cewa muke kira da sunan Rami. A nan za mu sauke wutar kuma.
An dai jiyo kwamishinan ruwa na jihar Kano, Malam Garba Yusuf Abubakar, na cewa gwamnati na kashe fiye da naira miliyan 100 kan man inji a tashar da ke samar da ruwa a jihar Kano.
Duk wata ba mu kashe ba, muna kashe miliyan 100 na kuɗin wutar lantarki. Domin magana ne na kati, ba wai magana ne na coge ba, wanda zai ba da ruwa. Kuma kaga injinan ruwan nan da kake gani, a manya-manyan janaratocin nan da muke sa a ƙananan hukumomi don su ba ƙaramar hukuma gaba ɗaya ruwa, irin su fa muke da su guda uku, kuma dole su yi aiki a lokaci guda. To injin da zai ba da wannan, idan NEPA ce, kai ka san wutar da za ta zo ba na wasa ba ne.
Idan sabon gidan wutar ya fara aiki, ba shakka za a kawo ƙarshen matsalar ruwan sha a Kano.
Wuta da ake ƙoƙarin haɗowa daga damin mu na Tiga, to kamar wato an ɗauke wa ma'aikatar ruwa wajen kashi a ɓangaren wuta, an ɗauke mata kashi 75 zuwa 80 cikin 100, domin Tambura tana daga cikin wuraren da cana da suke ja mana wuta, ruwa, wuta kai, ja mana wannan kuɗi na wuta. To yanzu aka ce ga wuta mallakar kanmu, kai ka san cewa mai girma Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa Kano wata ƙofa wadda ita ce za ta bulle da harkar ruwa a Kano, insha Allah.
A wata ziyarar duba aiki da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kai wajen, ya ce aikin samar da wutar yana ɗaya daga cikin ayyukan da ya yi wa jihar Kano wanda ba zai manta da shi ba. Suhaib Awal Gwagwarwa, Premier Radio.